من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafartawa a wannan wata mai albarka. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan annoba da ake fama a cikinta. ‘Yan uwanmu da suka rasu dalilinta, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin bayin da suka yi shahada. Waɗanda suka kamu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda ba su kamu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta zama rahama zuwa gare mu gaba ɗaya. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan addu'o'insu da dukkan kyawawan ayyukansu a wannan wata mai albarka. Kowa a cikin mu iya da damuwa irin tasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Muna ƙasƙantar da kai da roƙon Allah ta'ala dukkan wani wanda yake tare da mu ko kuma yake jin mu ko yake sauraron mu ta kowane irin ɓangare, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya dawo mana da halin lafiya na aminci da za a ci gaba da yin tafsiri da sauran ibadu a cikin bainar jama'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 9 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ci gaba da an samu, ina ji, ƙari na kafan watsa labarai da za su ɗauki wannan tafsiri. Ina ga kamar na ga ƙarin ɗaya yanzu aka miƙo mu, guda ɗaya ne ko? An samu Taraba State Television na Jalingo, TTV Jalingo, daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Muhammad Murtaba Saleh Santurakin Ibbi. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Mu ma Allah ta'ala ya mana tarayya a gidan aljanna, ya biya mara bukatunsa na alkhairi. Wannan shine na 57. So akalla an samu media stations guda 57 a bana. Zai taimaka saboda lockdown da ake ciki da kuma ƙarancin yawace-yawace, tun da tafsirin ba a yin sa a cikin jama'a. Inda da ne a cikin jama'a mutane dubbai na zuwa su zauna su saurara, to yanzu babu wannan dama da waɗannan kafofin su ne kaɗai ake isar da saƙo da su. Waɗanda suka ɗauki nauyi tun daga na 1 har zuwa na 57 ɗin, Allah ya biya su da gidan aljanna.
Sai kuma tambayoyi da suka sawwaka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da addini da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum, da ku gaba ɗaya masu sauraro. Mai nisan kwana mai amfani, to ai ya kyauta. Allah ya ji kan mahaifanka, amin ya hayyu ya qayyum, na gode sosai. Malam, ni ɗalibin likitanci ne, kuma bisa al'ada ana kawo mana cadaver don yin practicals. Malam, menene hukunci a musulunci ita wannan gawar, kuma ba laifi mu diga mu riƙa yanka ta ko kuma akwai laifi? Akwai albuhuth. In an ce cadaver, ana nufin gawa da ake kai wa ɗalibai da suke MBBS, musamman waɗanda suke clinicals a mafiya yawan wurare daga 400 level, sai su riƙa yanka gawa ɗin a ɓangaren koyon aikin likitanci, saboda mutum ba zai zauna ya zama likita bai taɓa ganin gawa ya ga yadda ake gaban jikinta suke ba da makamantansu. Ana ba su dama suna yayyankawa don daga wannan suke koyon yadda za su a cikin taimakon Allah su ba da treatment ga wanda yake kuma mai rai idan an kawo zuwa gare su. Yanka wannan gawa, akwai bincike da na albuhuth al-islamiyya, sunansa albuhuth al-islamiyya na, afwan, albuhuth al-ilmiyya na Majalisu Kibaril Ulama, a cikin mujalladi na biyu daga shafi na 83 zuwa 84 sun yi magana mai tsawo a cikin albuhuth al-ilmiyya, mujalladi na biyu, shafi na 83 zuwa 84, sun yi magana mai tsawo a kai. Kuma dalilin da ya sa matsala ta zama matsala ake magana da yawa a kai shine akwai hadisi da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa, hadisin Abu Dawud, da cewa kasru azmil mayyit ka kasrihi hayyan. Hadisin yana na 2792, yana cewa karya kashin mamaci kamar an karya kashinsa yana raye ne. Wato abin da yake nufi a dunkule shine idan mutum ya mutu ya kama kashinsa aka karya, to zunubin kamar mutum ne lafiyayye iya tafiya kawai ka kama shi don fin ƙarfi ka karya shi. To kaga a nan sai zama shi a musulunci gawa ma tana da alfarma, kuma musulunci ya kare hatta haƙƙi na gawa. To wannan ya sa malamai suka ɗauki lokaci mai tsawo suna duba implication ɗin wannan hadisi da yake nuna hatsarin karyawa, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, in mun duba koda cikin littafinsa na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, ya yi magana mai tsawo akan matsala ɗin, cewa menene matsayi, musamman idan ma zunubin ya fi karuwa idan wanda yake mamacin mumini ne, saboda alfarma da hurma ta mumini a wurin Allah subhanahu wata'ala ya fi na sauran halittu waɗanda imaninsu bai kai wannan level ba. To idan muka duba cikin albuhuth al'ilmiya, sun raba yanka gawa, abinda ake cewa dissection ko autopsy ko kuma postmortem, zuwa ga gidaje guda uku. Na farko, dissection da autopsy da za a yi saboda criminal investigation. Akwai wani laifi da aka yi committing, ana so a yi bincike, kuma ba zai a gane ba sai an taba wannan gawan ko an buɗe cikin ta, yana iya yiwa. To wannan shine category na farko. An samu criminal investigation, lokaci gawa ma jami'an tsaro su ce sai sun an kawo ta, kuma sai an nemi likitoci su ma sun yi bincike, sai ga an yi bincike tsakanin jami'an tsaro a wannan hannun, likitoci a wani ɓangare. To dissection na gawa ko autopsy nata akwai na farko shine criminal investigation. Na biyu, sun yi magana akan dissection na gawa dalilin kamar a ce na infectious diseases. Za a yi bincike akan wani disease da ya bayyana, sai zama ya fara kashe mutane ɗaya, biyu, uku, sai zama kuma ba za a samu bakin zaren magance cutar ba sai an samu wanda cutar ta kashe tukunna, an buɗe cikinsa an yi bincike. Wannan zai taimaka kuma a kare rayuka waɗanda suke raye, amma shi ya riga ya rasu. To wannan ana yi don a yi bincike akan diseases da suka bayyana.
Sai na uku shine dissection na gawa da ake yi dalilin karantar da ɗalibai a jami'o'i, shine wanda wannan tambayar take magana a kai. Na farko da na biyu da za a yi, na farko criminal investigation, da na biyu wanda yake za a yi ne don a magance al'umma daga sabuwar cuta da ta bayyana. Waɗannan a dukkan malaman da suka yi zama, har da Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya yi magana a kai, dukkanin sun yi tarayya akan kowace gawa ya halatta a yi. Saboda me? Saboda matsaloli ne guda biyu. Wannan matsala, gawar mumini na da alfarma, ko mutum da ya rasu iya da alfarma, amma ya riga ya rasu. Idan muka yi haƙuri a babin darura aka taɓa gawarsa, mai iya yiwa ne a kamo bakin zaren da a criminal investigation zai kare rayukan dubbai ko miliyoyin mutane. To a nan sai suka ce abun da za a yi don a kare rayukan rayayyu babu laifi a kai idan an taɓa gawar wanda ya mutu dalilin a kare waɗanda suke raye. Kaga a nan shine a khaffu dararai kenan. Matsala guda biyu ne, sai a duba lesser evil. To a nan sai suka ce abin da ya fi dacewa, ana iya taɓa gawar duk da ya rasu, kuma ana so a kare. Saboda me? Suka ce a babin darura ai shi rayayyen ma ana iya farka cikinsa wata rana, kuma wanda ya farka ma ya samu lada. Ba yi da lafiya aka samu likita ya masa sajiri ya warke, ai likita na iya samun lada in don Allah ya yi. Sai suka ce kaga a nan ai tun da dama abin da aka hana ka karya shi shine karyawa na zalunci, amma akwai maslaha ana iya yi, tun da shi ma rayayyen ana iya taba jikinsa, ana iya buɗe cikinsa, ana iya karya kashinsa, ana iya ɗora kashin. Saboda me? Saboda a neman lafiya. Ana ma iya yanke gabar mutum dalilin cutar kansa. Sai suka ce to tun da ya halatta yana rayan a iya yi, to a kenan dama abin da ake nema justification. In akwai justification ana iya yanke hannun mutum dan kansa, ana iya buɗe cikinsa a yi surgery. Sai suka ce to na farko da na biyu akwai clear justification. Akan na farko, criminal investigation, za a iya kyautata tsaro, a yi bincike a gane ta wane ɓangare masu laifi suke laifi, a yi ƙoƙarin rufe wannan ƙofa. Na biyu, na sabon disease da ya bayyana, nan suka ce dalilin taba shi ana iya kuma kare rayukan miliyoyi ko biliyoyin mutane, wannan ya halatta. Na uku shine inda suka ce to akwai sharuɗa, shine wanda aka yi tambaya na cadaver ga ɗalibai da suke yanka. Sai suka ce dole ne ɗalibai su koya, saboda su ma in ba su koya ba, idan likitocin da suka iya suka ƙare, to wa zai zo ya karɓa a hannunsu? Kuma akwai hatsari a ce ɗalibi ba zai taɓa gawa ba don ya koyi karatu. Idan aka ce ba zai taɓa gawa kenan, sai mai rai za a bashi? Sai mu auna mu ga da taɓa gawa da taɓa rai mai rai, wanne ya fi hatsari? Shi wannan ya riga ya rasu, wannan kuma mai rai ne. In aka taɓa shi aka yi rashin sa kuma me zai faru? To da suka kula da wannan suka ce to wannan na uku shi ma halatta, amma akwai ƙarin sharuɗa. Na farko, dole ya zama tsari, wanda yake so a yi wannan da shi ya zama tun gabanin ya rasu zai rubuta wasiya, ya ce shi wane wane ne ya amince saboda ɗalibai su koyi karatu, kuma wannan zai taimaka a kare rayukan wasu bayin Allah, shi ya sadaukar da kansa, in ya rasu a bawa ɗalibai su yi wannan da shi. In an samu wannan, na farko ya yi. Na biyu suka ce a cikin mutane da suke rayayyu kowa akwai hurumarsa. Akwai huruma ta mai imani cikakke, a yi ƙoƙarin kiyaye ta. Akwai huruma ta wanda yake ma ba musulmi ba ne, amma kuma yana nan yana akwai al'ahad, iya rayuwa ne ƙarƙashin isma da al'ahad, shi ma suka ce wajibi a kiyaye alfarmarsa. Na uku, sai a duba gawawwakin waɗanda suke masu laifi. Wasu sun je fashi da makami, jami'an tsaro suka yi nasara a kansu har suka bar duniya. Suka ce wannan ba za a hana aiki da shi ba. Saboda me? Saboda sun keta alfarmar halittar da Allah ta'ala ya musu da dokokin da ya samu su rayu, ko waɗanda suka ko abin da ya kama da wannan. Suka ce to wannan category ana iya ɗauka a yi aiki da su, ko kuma wanda ya wasiya wa kansa. Wannan shine fatawa da suka bayar akan wannan matsala, wallahu ta'ala a'lam. So da haka ala ayi halin ana iya yi, amma in kana so kai ma a yi da kai, za ka iya yi wa makaranta wasiya cewa in ka rasu ai ban dai magana da aran ba, na dai gaina ta murmushi, amma ba da shi nake magana ba, ina magana ga wanda ke sauraro, saboda sai wani ya sadaukar da kansa wani yake koyon wani abu kuma ake kare wasu. Wanda ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Allah ya kara wa malam imani da tsoron Allah din. Abin ya kai ya kai da ku gaba ɗaya. Malam, an ce babu kyau ka ciyar da iyalinka da haram. To ni kuma ina aiki a kamfanin taba ne, wato sigari, kuma ina ciyar da iyalaina. Shin malam, menene aikin da kuma ciyar wanda nake, haramun ne ko kuma ba haramun ba? Na farko, Mu sani dukkan abin da yake mai cutarwa a musulunci haramun ne. Duk wani abin da yake cutarwa a musulunci haramun ne. Kamar da Ibn Uthaymin rahimahullah yake faɗa, addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wa darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. So kula ga wannan, duk abin da ke cutarwa a musulunci haramun ne. Taba babu kokwanto, idan muka duba ko inda ake tallanta a Najeriya, ana rubutawa cewa Ministry of Health sun yi warning da cewa shan taba yana da hatsari ga rayuwar ɗan adam. A rubuce yake, a inda ma ake sa billboard sai an rubuta a fili cewa in ka sha tana da hatsari ga rayuwarka. So kula ga wannan, da wannan malamai suka gina fatawar cewa shan taba haramun ne kai tsaye. Saboda me? Saboda yana cutarwa ga rayuwar ɗan adam. Na biyu, magana akan aiki akan kamfani. Aiki a kamfanin taba baya halatta, saboda akwai ka'ida ga mammiya ta musulunci. Dukkan abin da yake takawa ne ko nagarta ne, taimakekeniya a cikinsa halal ne. Dukkan abin da yake haramun ne ko sabon Allah ne, ka taimaki wani a cikin yinsa haramun ne. A wannan cikin takawa da nagarta ga Allah, taimako a cikinsa in ma wajibi ne, in ma halal ne. A cikin sabon Allah kuma yana ka matakin haramun. Shi yasa Qur'ani ya gaya mana ko da cikin Suratul Ma'ida ɓangaren aya ta 2 cewa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan nagarta da biyayya ga Allah, amma kar ku yi taimakekeniya a cikin sabon Allah. To kaga kenan wannan aya da ta hana ta'awuni, taimakekeniya a cikin sabon Allah, na haramtar da aikin giya. Don me? Ya ce wala ta'awanu. Annahayu kuma al'aslu yufidu tahrim. In an ce kaza an hana, a ka'ida yana kawo matakin haramun ne, har sai an samu dalilin da ke sauko da shi daga haramci. Magana akan ciyar da iyalai kuma, shin halal ne ko ba halal ba? Ba halal ba ne. Ai ga hadisi na Muslim, sanannen hadisi na 1015, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ta'ala mai tsarki ne, baya karɓan aiki sai wanda yake mai tsarki, baya karɓan abu sai wanda yake mai daɗi. Allah at-tayyib ne kuma baya karɓa sai wanda yake at-tayyib. So kula ga wannan, a magana mafi inganci baya halatta kai aiki, baya halatta ka ciyar da iyalanka, baya halatta ka taimaki kamfanin ya ci gaba a kowane irin ɓangare ne. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shin malam, fitan maziyi yana ɓata azumi ko baya ɓatawa? Menene magana mafi inganci akan haka? A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, mujalladi na 6, namba na 236, yana cewa a magana mafi inganci na malamai, fitan mazi baya bata azumi, amma fitan mani akwai matakin da yake iya sa a rama azumi. Amma mazi a magana mafi inganci baya bata azumi. Ba a samu nassi da yake na bata azumi ba. Dukkan nassosin da aka samu sun yi magana akan bacin azumi, ba su yi magana akan mazi ba. Haka Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya maimaita wannan magana. Har ma Ibn Uthaymin rahimahullah cikin Sharhul Mumti din juz'i na 10 yake cewa a mazhabar Hanabila da yake da maganganu guda biyu. Shine wasu sun ce in mutum yayi ganganci mazi ya fita zai rama azumi ɗaya, wasu sun ce ba zai rama ba. Sai ya ce magana mafi inganci shine fitan mazi baya bata azumi, fitan mani ne yake kai matakin da zai iya bata azumi. Kuma Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya su ma suna da fatawa mai kama da wannan. So ala ayi halin, fitan mazi bai bata azumi a cikin magana mafi inganci na malamai, sai dai kawai mutum zai je wanke gabansa ne gaba ɗaya. In kuma mani ne ya fita, to a nan akwai malaman da suke ga azumi yana iya ɓaci a wani hali na saduwa ma, yana iya kai ga kafara da za a yi azumin wata 2 ko azumi guda 60. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi yau da ikon Allah akan darasi na 9 ko aramma? Darasi na 9 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1441. Muna cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala. Jiya da ikon Allah mun tsaya akan daidai aya ta 220, yau za mu tashi ina ga akan 221, haka ne ko? To alhamdulillah, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض. قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه. وبشر المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Ku maza musulmai ko muminai, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Wala amatun, baiwa, mu'minatun, mumina, wacce take baiwa, khairun, tafi alheri, min mushrikatin, fiye da wacce take mushrika, ya wacce take ba baiwa ba. Baiwa mumina tafi ya da take mushrika, walau a ajabatkum, ko da kuwa mushrikan sun burge ku, ko da ku kun yi sha'awarsu. Wala tunkihul mushrikina, ku waliyan mata kada ku aurar wa maza mushrikai ‘ya'yanku ko wanda suke ƙarƙashinku mata ga maza mushrikai hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abudun, shi bawa, mu'minun, mumini, khairun, shi yafi alheri, min mushrikin, fiye da mushriki, walau a ajabakum, ko da kwa mushrikin nan ya burge ku. Allah ya ce ula'ika yad'una ila nar, su mushrikan maza da mata suna gayyatan ku ne ku je ku shiga wuta. Wallahu, shi Allah, yad'u ila aljannati, yana kiran ku zuwa ga aljanna, wal maghfirati bi iznihi, da kuma zuwa ga gafararsa da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi, Allah ta'ala yana bayyana waɗannan irin ayoyi nasa, linnasu, ga mu, gare mu mutane, la'allahum, dan ana fatan mutanen, yatazakkaruna, za su wa'astu. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin bayi da suke wa'astuwa. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu ya faɗa, shine akwai wani bawan Allah mai suna Murthid ibn Abi Murthid da yake sahabi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi daga garin Madina zuwa Makka. Ya musulunta, ya yi imani. Da ya je Makka sai ya gamu da wata da ake kiranta Anaq. Da sun yi neman aure tun a jahiliya gabanin ya musulunta. Da ya ganta kuma sai maganan auren ya taso. Ita kuma tana mushrika, shi kuma ya riga ya yi imani. Shine sai ya tambaya ya yi maganan auren su idan zai aure ta. Sai aka saukar da wannan aya, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. A yanzu baya halatta ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. A lokacin akwai waɗanda mushrikai ne, ba su yarda akwai Allah ba, ko kuma suna yi wa Allah tarayya, wasu da Allahn dibino, wasu da duwatsun da ke garuruwansu ko abin da ya kama da wannan. So sai wannan aya tana cewa baya halatta wanda yake mai imani ya duba kuma wanda yake mushriki ko mushrika ya ce da ita zai aure. A musulunci baya halatta. Kalmar wala, la ɗin nan na menene? Na annahayu ne, lamun nahayi ne, shine kada ku yi. Shi annahayu kuma al'asul idan ya zo iya nuna cewa yin abun haramun ne, kada ku yi.
Shi yasa wala tankihu, kada ku aura. Kuwa kenan? Ku maza, idan za ku yi aure kada ku auri al-mushrikat, mata mushrikai. To kaga a nan shine ar-rajulu waliyyu nafsihi. Shi namiji shi waliyin kansa ne. Saboda an ce kada ya aura, ba a ce kada a aura masa ba. Saboda me? A ka'idan musulunci idan za a daura aure, namiji na iya karɓar aurensa da kansa. A ce waye waliyin? Ya ce ni ne. Ya zo ya gyara garansa, ya zauna, a daura, a bashi, ya ɗauki kayansa ya tafi. Amma kuma addini ya karantar da kunya. Babanta zai ba da aure, kullum zan baka shawarin ka bar wani ya karɓa maka, saboda shari'a ta ba da choice, ana ba da wakilci. Sai ka ce akar maka la'arma, bismillah, sai ka sa arama ya je karɓa. Saboda me? Saboda duk abin da ke nuna kunya a musulunci, matuƙar ba sabon Allah ba ne, ana so a aikata. Amma in ka karɓa da kanka babu laifi. Kaddara wanne zai bayar, ita ma ba ita ba ne, limamin anguwarsu ne. Shikenan sai sandun liman lafiya, wa zai karɓa ma auren? Malam Mamur. Sai ka ce a zan karɓi kayana. To wannan da sauƙi. Saboda me? Saboda shi namiji waliyin kansa ne, mace ce ba ta zama waliyar kanta. Yasa ba a cewa in za a aure a ce ina waliyin namiji, sai a ce ina wakilin namiji, don shi namiji shi kansa shine waliyin kansa. So da haka yanzu in wani zai karɓa sai a ce ina wakilinsa, sai zama representative. Amma ita ba ta zama, sai dai a ce mai ina guardian ɗinta, shine waliyinta. Amma shi namiji shine guardian ɗin kansa. So da haka duk wanda ya karɓa mara ya zama wakili, representative. Sai a ce ina wakilin namiji ya matso, sai a ce ina waliyin mace. Amma shi namiji wakili ne, saboda shi waliyin kansa ne. Mafhum? Tayyib. Haka wala tankihu, kada ku aura al mushrikat, mata mushrikai. Kalmar annikah asali shine ad-dam'u wal jam', shine ka tattaro abubuwa waje ɗaya kuma ka tara. Misali yanzu aka ce ya auri wance, shine Garbati ya auri Jamila misali. Kaga yanzu an samu abdanmu, tana wata anguwa yana wata anguwa, sun zo sun haɗu. Aljam'u, dalilin haɗuwarsu Allah ta'ala na iya ba da zuriya, shine addam'u wal jam'u. Wannan shine ma'anan annika a luga. A istilahi kuma shine bayan cikin sharuɗa da aka sani, a ba da sadaki, a samu shaidu kamar yadda muka sani a ka'ida. So da haka kada ku auri al-mushrikat, mata mushrikai. Mushrikat jam'u muannathi salim ne, mata mushrikai da yawa. Mufradi guda ɗaya sai a ce al-mushrika. Al-mushrika kuma ita ce wacce take yi wa Allah tarayya da wani daga cikin halittunsa a cikin uluhiyyansa ko rububiyyansa ko a cikin sunayensa ko siffofinsa. Uluhiyya na Allah shine tabbatuwan shi kaɗai dace a bautawa. Rububiyya nasa shine cewa shi kaɗai halicci komai da komai. Sannan asma wa sifat nasa kuma a tabbatar da cewa da sunayensa da siffofinsa nasa ne, bai tarayya da kowa. So duk inda shirka ya shiga cikin wannan, ake ga ko ba Allah kaɗai ya dace a bauta ba, ko kuma ba shi kaɗai ya halitta ba, ko kuma Allah yana rayarwa yana kashewa, wani na rayarwa yana kashewa, wanda siffa ce ta Allah. So wannan kaga an yi shirka. To aka sami mai yin wannan, to da ake cewa mushrika. Ba a aurenta hatta yu'minna, har sai sun yi imani. A nan malamai suka ce da aka hana aurenta ashe ba har abada ba ne, akwai sharadi. Sharadin nan hatta, har sai sun yi imani, saboda hatta da'iman lil ghaya ne. A shikenan in ta yi imani ta gane shirka da take cewa Allah kaɗai dace a bauta, sai ta ce na tuba na gyara, to yanzu auren ta halal ne, ta fita a matsayin mushrika ta zama mu'mina insha Allah ta'ala. Shi sai da aka ce hatta, ashe ba har abada ba ne, har sai ta yi imani. Idan da aka ce ba auren, bayan kwana ɗaya sai imani ya tabbata gare ta, to imani aure ya halatta. Mafhum? Tayyib. Sannan da aka hana mata auri mata mushrikai a nan wurin, min babil misal, sai a yi tambaya akan auren al-yahudu wan nasara yana halatta ko bai halatta? Sannan su ana sa su a cikin mushrikai ko ba a yi? Al-yahudu sun ce Uzairu dan Allah ne, an-nasara sun ce Masih ibnullah. Min babil misal, wannan shirka ne ko ba shirka ba? Eh, asalinsa shirka ne. Amma shin ya halatta aura ko bai halatta ba? A ran ma za ka iya nemo ko abin da zai goyi bayan wannan a Ƙur'ani mai magana a kai? Akwai ayar da za ka iya nemo ba?
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
To aran ma ya kawo mana Suratul Ma'ida aya ta 5 da Allah ta'ala yake bayyana matsayin auren al-yahudu wan nasara, matansu. A nan an ce mata, ba ana nufin kuma mace musulma ta aure su ba, a matansu. A aya ta 5 Allah ta'ala ya ce: al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau in halattar muku da daɗaɗan abubuwa, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin suna zama gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, abincin suna zama gare ku, halal gare ku. Sai ce wal muhsanatu minal mu'minat, ko? Sannan da kamammun mata da ba sa zina daga cikin mu'mine, su ne matan ku musulmai. Sannan wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, da kuma kamammu da ba sa zina daga cikin al-yahudu wan nasara, nasu kamammu wanda suke gabaninku an ba su littafi. Sai Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, in har kun ba su haƙoƙinsu kamar na sadaki. Wannan shine dai muhallu shahid. Tambaya a nan shine, shin wannan ayar ta shafi matansu ko bata shafa ba? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa ayar Ma'ida da aran mai kawo misali yanzu ita ce ta sauka ta baya, wannan ita ta fara sauka. So yake nufin cewa wancan har yanzu hukuncin yana nan, cewa auren su halal ne. Amma da ya tashi sai ya ce saboda hatsarin lalacewan tarbiyyar 'ya'yan mutum, shi baya ba da shawari mutum ya yi. Saboda me? In an ce abu halal ne, ai ba a ce wajibi kai ba. Ga tuwon masara halal ne da miyan kuka, sai ka ce a bana buƙata, kai laifi? Ba kai laifi ba. To sai ce hatsarin da ke ciki na lalacewan tarbiyya, saboda experience ya bayyana 'ya'yan kullum iyaye mata suke bi, sai ce duk da halasce shi baya ba da shawari mutum ya yi. Saboda me? Saboda tarbiyyar 'ya'yansa da zai haifa, da yaya za a kula da su idan ya rasu suna ƙanana, yaya za a yi, yaya al'amarin su zai kasance. Duk da haka shari'a ta halatta. Kuma baya ga wannan, wani zai ce ai yaya zai zama halal saboda an hana mushrikai? Eh, an hana, amma Qur'ani yana iya kawo mushrikai daban kuma ya kawo Ahlul kitabi daban. Za ka yi ba
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Jazakumullahu khaira. Wannan Suratul Bayyina, ai kowa sani aya ta farko. Allah ta'ala kaga ya ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushriki, da kaga sai ya ce Ahlul kitabi kuma sai ya ce wal mushrikina, ashe ya raba su. Sai ya ce ba a ce inda su Ahlul kitabin kai tsaye mushrikan ne ta kowane ɓangare, da ba za a ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina ba, sai aka kira Ahlul kitabi, sai aka kira mushrikai, tare da cewa a cikin ayyukansu akwai abin da shirka ya shiga, amma bambancin su asalin su daman an saukar da littafi ga abin da suke bi, shine akwai Attaura ko Linjila. Shi yasa addini ya nuna cewa ko da an samu shirka ya kira su da Ahlul kitabi. Mafhum? Tayyib. Don haka a nan wurin mutum ya zo fasara, akwai wanda sukan ce wala tankihul mushrikati, a ce har ya shiga, gaskiya bai hada da su ba. Amma duk da bai hada da su ba, in mutum ya duba hatsarin lalacewar tarbiyyar 'ya'ya a nan kuma sai ya gane cewa hatta a cikin masu imani ba sai ka yi sa'a tukunna ka samu wacce za ta iya maka tarbiyyar. Wata mata haddace Qur'ani, amma ka ba tarbiyyar 'ya'yanka ka shiga uku, sai ka sa ido. So kula ga wannan ko dan tarbiyya yakan sa mutum ya kafa kafa, ya rasu ya bar 'ya'ya guda huɗu wanda suke 'yan ƙanana, ina za su kare? Shikenan, sai kuma wani hukunci na Allah. Wala amatun, baiwa, in an ce ama ana nufin almamluka, wacce aka mallake ta, mu'minatun mumina, wacce take ba ya bace ba, baiwa ce, khairun tafi alheri min mushrikatin, fiye da mushrika, walau a'jabatkum, ko da ku mushrikan nan ta burge ku. Ashe idan za ka yi aure, a ka'ida abin da za ka fara duba shine addinin mace, ba wani abu ba. Tunda kaga a nan baiwa fa, baiwa mamluka da aka mallake ta a lokacin bayi, in ka samu mumina ta fi alheri akan wacce take mushrika ko yar manya ne.
Kuma da aka ce walau a ajabarkum, ko da ta burge ku, wannan ke bayyana wani abu na iya burge ku da waɗanda suke shirka da ba addini ba. Shi yasa hadisi ya kawo ko da kyanta ko dangantakarta da wasu manyan mutane ko dukiyarta sai ta burge ka. Wasu na da kyau, kyan na iya ɗaukan ka, in za ka yi sai ka duba to ina imani shine muhimmi. Yar manya ne to amma ina imanin? Tana da dukiya to ina imani? Saboda dukkan ni'imar duniya idan babu addini halaka ce. Mafhum? Tayyib, shi za ka ce walau a ajabatkum, ko da kuwa sun burge ku ko ta burge ku ita mushrika din. Sannan sai Allah ya ce wala tunkihu al mushrikina, kada ku aurar wa mushrikai maza. Kaga a nan tunkihu ku ayyuhal auliya, ku waliyai. Wannan ke bayyana cewa ita mace ba ta zama waliyar kanta. Shi yasa aka ce kada ku aurar da ‘ya'yanku mata zuwa ga maza mushrikai. Ba a ce kada mata su aura ba, saboda mace ba ta aurar da kanta. Ko da ku an samu matsala sai dai ko alkali ya aurar da ita ko kuma wanda yake matsayin waliyinta ya aurar da ita. Akwai inda ake ce alkali yana da iko ya zama waliyin mace, yana iya ƙwace walittantaka. Akwai inda shugabannin al'umma na iya zama waliyai, akwai wanda kuma aka ba shi fawa yayi, to a nan ya halatta. Amma ta ce ni zan zauna na ba da auren kaina bai halatta ba, sai dai wani ya ba da aurenta a matsayin waliyanta ko kuma in shi waliyinta ne. Saboda ka'ida waliyul waliyi kal waliyi, kamar yadda malam mai muktasar yake magana, waliyin waliyi shi ma waliyi ne, yana iya zama haka. Kuma wakilul wakili kal wakili, in aka samu wakilin wakili shi ma wakili ne. An ce ka je karɓa wurin malam Umaru, ka kama hanya sai ka samu matsala da mota, kuma an taru ana jiran ka. Shikenan sai aka kira a waya, to da Allah Alhaji Ibrahim na wurin eh, ko malam Garba na nan eh, ba shi waya da Allah. To kaga ba zan samu zuwa ba, kuma ni zan karɓa masa aure, ni ne wakilinsa, so da aka la wakiltar da kai, to ya zama wakilul wakili kal wakili. In kuma wanda yake matsayin waliyi ne uzuri ya hana ya ba da mace, sai ya kira wani auren, sai ya ce to ban samu isowa ba saboda hatsari na mota ko kuma mota ta lalace. To a lokacin abin da ya dace a yi sai ya ba wani, to ya zama waliyul waliyi kal waliyi, shi waliyin waliyi shi ma kaman waliyi yake. Mafhum? Tayyib. Don haka wala tunkihul mushrikati, kada ku aurar da mata ku waliyansu zuwa ga mushrikai hatta yu'minu, har sai mushrikan sun yi imani. Wala abudun, bawa mamluk wanda aka mallaka, mu'minun mumini, khairun yafi alkhairi min mushrikin fiye da mushriki, walau a ajabakum, ko da mushrikin ya burge ku da kyan halitta ko da kudinsa ko da kujeran mulkinsa ko da family background ɗinsa. Kaga wannan aya ke bayyana mana haƙiƙanin akan me ake aure. Amma yau iyayen mata da yawa sun makance. In aka samu mutum mai kuɗi ba a tuna yaya addininsa yake. Idan aka samu mutum mai kuɗi ko mai wata darajar duniya ko mai mulki ba a bincika, ko ɗan luwaɗi ne ya ji sai ce a wane fa babban mutum ne ba, mai amfanin girmansa babu imani, bai da wani amfani. Abin da yake foundation muhimmi a aure shine addini. Don in ba a bawa mai addini ba, to in ba a yi sa'a ba duka zuriyar condemn ne, duka sai ta zama condemn, 'ya'ya jikoki, daga nan sai a rasa bakin zare din. To shi yasa ake ba wa addini muhimmanci, don shi aure ana yin sa ne don a yawaita a hayayyafa. Yawaita da hayayyafan da bayi da amfani kuma ya zama halaka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce bawa mumini shi yafi alkhairi fiye da mushriki, ko da mushrikin ya burge ku. Allah ya ce ula'ika yad'una ila nar, su mushrikai maza da mata suna gayyatan ku ne, suna kiran ku zuwa ga wuta. Kaga a nan da aka kira yafi alheri, haka Allah ta'ala ya faɗa. Abin da yake nufi wannan akwai misalai da yawa a cikin Qur'ani, shine sai a ce imani yafi alheri akan kafirci. Mafhum? Tayyib. Misali, halal yafi alheri akan haramun, ko da haramun din bai da alheri, haka musulunci yake yana wannan magana. Ko kuma ɗaya ne da a ce mai daɗi ya fi alheri akan mai muni. Akwai waɗannan misalai da a Ƙur'ani, ba da ka ba mu da.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Wannan ma cikin Suratul Ma'ida aya ta 100 kenan.
Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib. Allah ya ce ka ce musu al-khabithu mai muni, wat-tayyib da mai daɗi ba sa zama daidai. Halal da haram ba sa zama daidai ɗaya. Allah ya ce walau a'jabaka kasratul khabith, duk yawan haramun, duk yawan shirka, duk yawan bid'a kada ya burge ka. Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Duk yawan sa baya burge mutum. So duk yakan mushriki kada ya burge ki, dukkan mushrika kada ta burge ka. Abinda ake nema shine kadaita Allah subhanahu wata'ala. Kuma kada mu maida abun yayi. In baka san wani sai ka ce to ai mushriki ne, wannan kuma kuskure ne. Ita shirka ba ta boya. Ko kuma baka san wancan, a wacce fa mushrika ce. Saboda lokaci ba ma gane implication ɗin kalmomin, kowa ya ɗauka sai jefa wa ɗan uwansa. Akwai al'amura kuma da in ka gani na kuskure ba zai hana ka gyara ba. In ka ga mace ta yi kuskure ɗaya saboda ko ƙarancin karatu, ka a me kika yi wannan gashin ki an yi famin, to ai famin shirka ne, shi kenan kin zama mushrika. A wannan kuma ba haka ba ne. A ka'ida kuma sai ka gyara mata. In kika ga namiji ya wani abu kin san addini, a wannan fa bai dace ba, sai ka gyara, ki gyara masa. Ba kuma an ce wannan ya zama dalili na ku riƙa cin kafar juna dan ka samu ina wane ya kuskure ka ce shi mushriki ba ne. Wannan kuma ba daidai ba ne. Shi kuskure kowa yana yin kuskure duk imaninsa, duk ƙarfin haddan aran ma da saninsa na Qur'ani zai iya kuskure. Ni zan yi kuskure, kai za ka yi kuskure. To wannan kuma a kiyaye akwai manci tsakanin kuskure da kuma cewa wani mushriki ne. Mafhum? Tayyib. Wallahu yad'u, Allah yana kira ila aljannati, zuwa ga aljanna, wal maghfirati, da gafara, bi iznihi, da izininsa. Me yake nufi shine auren muminai maza da mata yana kai ku zuwa ga aljanna kuma yana kawo muku gafara Allah. Shine abin da yake nufi. Allah yana sannan auren mushrikai kuma yad'una ila nar, su suna kiran ku zuwa ga wuta ne. So kaga kenan ashe compatibility a aure muhimmin abu ne. Wannan yasa a musulunci auren wajibi a tilasta mace sai ta yi haramun ne a musulunci. Uba ya ce a'a sai na auren da take wani, a'a babu, shari'a ba ta yadda ba, dole a samu yaddarta. Saboda me? Saboda ko da mutum mai addini ne, in fa babu yaddar ba za ta masa biyayyar shiga aljanna ba. Wannan yake sa auren tilas a musulunci haramun ne. Wani zai ce malam mai risala Allah ya ji kansa ya faɗa wani abi in kahu ibnatihi al-bikr bi ghairi idniha wa in sha'a shawaraha. Idan magana ta kowaye a duniya ta ci karo da abin da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa, ba za a yi aiki da ita ba. Tare da waɗannan magabatan sun fi mu tsoron Allah da imani da ilimi, amma in magana su ta ci karo da ta manzon Allah sai a ɗauki ta annabi. Annabi bai nuna cewa haramun ne a nassosi da dama yi wa mace auren wajibi, ko budurwa ce ko bazawara ce ba a yi, dole a saurare ta. Kuna iya cewa a'a wane fa akwai matsala bayi da addini. Ko a nan ba a kawo wani uzuri sai dai addini. Cewa wane talaka ne ba dalili ba ne, cewa wane ɗan gari kaza ne ba dalili ba ne. Abin da kawai za a kula shine in za a ki wanda ta ka sai dai a ƙi shi don addini da kuma ɗabi'unsa. In akwai addini da ɗabi'u an ƙi to wannan yayi, amma talaucinsa ba dalili ba ne, babu wanda Allah ya halicce shi da kuɗi. Rashin matsayinsa ba dalili ba ne, babu wanda ya zo duniya da mulki. To da haka iyaye dole a riƙa kaffa kaffa, kuma kar a bar mace har sai ta zaɓi mutumin banza. A'a, a riƙa zama da su ana nisar da su, nusantar da su, ana musu qualities ɗin salihin miji. In ta san wannan za a huta. Kuma ku iyaye kada ya zama tunanin ku kawai shine kuɗi. A'a ai ta samu honorable wani, a'a wane ya zo, a'a ko honorable ya zo kada a yaudari da honorable ɗinsa, a duba yaya addinin sa yake. Wannan shine priority. Dan kujerar mulki da yake kai ko ake kai ko nake kai ko suke kai, babu wanda zai dawwama a kanta. Kula ga wannan aulawiyya shine addini. Mafhum? Tayyib. Wa yubayyinu ayati, Allah yana bayyana ayoyinsa linnasu ga mutane, la'allahum, ana fatan ya tazakkaruna, za su wa'astu. Ina fatan masu ji na da saro za mu wa'astu da wannan mu gyara, saboda har yanzu matsalan auren dole tana yawa a cikin garuruwan mu, wanda wannan kuskure ne, kuma yakan hana mata yin biyayya ga maza su shiga aljanna, kuma yakan hana su kwanciyar hankali. Shi ma namijin daga baya da na sani. Wannan baya halatta a tilasta wa mace ta yi aure, a bari ta zaɓi wanda take so, a mata nasiha, a ja kunnanta. In ta kawo mushriki a bata aya bai halatta ba. In ta kawo wani ustazu mutumin kirki mai kamun kai, mai saukin hali, mai girmama manya, sai a ce a to wannan bismillah. Me dalili? Saboda sharaɗi shine imani da ɗabi'u. A aure ana duba ɗabi'a. In mutum yana da addini, duk addinin san bai da ɗabi'a kuma ba aurensa. Wani yana da addinin zai yi ibada, amma daga tayi magana sai dura mata ashar, zan ci kaza ka zan yi kaza kaza, to wannan ba za a aure shi ba.
Saboda bayan addini akwai ɗabi'u, dole sai an kiyaye. A samu mai aure mutum mai kunya, mai kamala, mai sauƙin hali, mai fara'a, mai zumunci, mai tausayi, don aka bashi ba za a yi da na sani ba. Amma an addini ya burge, zama bayi da kunya, ya shigo ɗakin babanta ko falon baban, baban na ƙasa, shi ya hau kujera ya zauna ya harɗe, to kaga wannan ya mara kunya ne. Allah ta'ala ya kare mu daga rasar kunya. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wa yas'alunaka, suna tambayanka, anil mahid, akan haila, jinin al'ada na mata. Kul, ka ce, huwa adha, shi kazanta ne. Fa atazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci kusantan mata a lokacin da suke al'ada. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yatuhurna, har sai sun yi tsarki. Fa idza tatahharna, idan suka yi tsarki, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, sai ku je musu ta inda Allah ya umurce ku. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu tawwabina, iya son bayi masu yawan tuba, wa yuhibbu mutatahhirina, kuma iya son mutane masu yawan tsarki. Dalilin saukan wannan aya shine musulunci ya samu al-yahudu da yake sun riga mu zuwan su, littafin su Attaura ya riga namu. Suna da ɗabi'a, idan mace na jinin al'ada sai a ɗauke ta a kai ta can bayan gida ajiye ta, kamar yadda ake kai garken awaki. Ba sa cin abincinta, ba sa shan ko kwantainar ruwa ta ɗauka, robar ruwa ta taɓa, ba za a sha ruwan ba. Ba sa mu'amala da ita. Duk mai al'ada tana can za a je a kai ta gaban wata dabba ajiye, sai ta gama ta yi tsarki sai a dayar, suna kyamarta. To a lokacin sai sahabbai suka damu, suka ce, "Annabi, za mu yi irin nasu ne ko mu muna iya mu'amala da mata?" Sai aka saukar da wannan aya, kuma Annabi sallallahu alaihi musu karin bayani a hadisin Muslim, hadisi na 694, cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata komai da matan da ke al'ada, amma kada ku kusance su. Mace da take al'ada za ta yi abinci a ci, za ta kawo ruwa a sha, za a yi taɗi da ita, za a yi wasa da ita da mijinta, wasan da suka saba za su yi. Abu ɗaya aka hana shine babbar mu'amala ta aure mafi girma, shine aka hana tsakaninsu. Amma duk wani abu bayan nan shari'a ta ce ya halatta. Wannan ke bayyana mana civilization na addini. Ka duba yadda musulunci ya emancipating mata, ya yanta su. Amma a yanzu rashin sanin addini, akwai matan da suke ga wai musulunci ya takura su. Me dalili? Wai saboda musulunci bai ba su yanci ba. Addinin da ya zo ya samu ba a ma cin abincinsu, ya ce a ci nasu. Akwai addinin da ya ba su yanci irin wannan? Ai babu wani addinin da ya yanta mata a duniya irin addinin musulunci. In aka rena iliminka ko wayewanka, sai a ce maka wai addini ya hana su yanci. Mutum ya zo ya kalli idan mu ya ce musulunci ya hana su yanci mana, wallahi sai mu yi maganin sa da hujja, ba fada, ba zagi, ba bakar magana, da misalai kadai na duniyar Yahudu wanda Nasara za mu baka tabbatar da cewa musulunci ya ba wa mata yanci. Ka je ƙasashen da suka ci gaba na Turai ka gani mana. Har yanzu akwai ƙasashen da mace da miji, namiji, in suna aikin gwamnati suna the same grade level ɗaya, albashinsa ya fi nata. Albashinsa ya fi. Don me? Don ana ce mata ita wai subhuman ne, ita ba cikakken mutum ba ne. Ancient civilization da musulunci ya zo ya samu a duniya a ciki ya yanta mata suna nan da yawan gaske. Akwai waɗanda mata a wurinsu su mata ba dabbobi ba ne, sun fi dabba, amma ba mutane ba ne, ba su kai darajar mutum ba, haka aka ɗauke su. Amma a musulunci mata mutane ne, suna da daraja, suna da matsayi. So za ka in kina nema ki ga wai yanci, to ki fahimci addinin musulunci yadda yake. A nan ne za ki gane cewa an ba wa mace yancinta. Duk kuma wani abin da ba yanci ba take tinƙaho wai an ba ta outside musulunci, to sooner or later za ta gane cewa wannan abin halaka ne. Daga ciki shine musulunci ya ce saka hijabi, sai ta ga wata daga ita sai dan pant tana yawo. Me dalili? Shine wai ta waye. Musulunci ba wayewa. To in wannan ne wayewa, sai in ce miki to akuya ta fita wayewa, ita mai dan pant din.
Ita akuya ba ta saka pant, tinkiya ba ta sakawa, sa ba ta sawa. Sai mu ce to in wannan ne wayewa, ita mai yawo da ɗan fantai ɗin nan, ɗan kamfai ko? To har yanzu ba ta kai akuya wayewa ba, don ita akuya tsirara take yawo. Ai ko a hankali sai a gane kenan in dai wannan direction aka ɗauka tsiraici ne wayewa, sai mu ce to waɗannan role model ɗin su ne awaki da shanu da tumaki, amma har yanzu ba su iso ba. Sai ran da suka fara yawo tsirara sai a ce to yanzu kun kai akuya wayewa. So ran da wayewa mutum ya zama ɗaya ne da na akuya ko tinkiya, to ai ya lalace. Kuma da biyu, a hankali shi abin da ake so ake mutuntawa ne ko abin da ba a so? In yau mutum ya je kasuwa, tsakanin doya da zinare wanne ya fi daraja? Zinare ya fi a kudinsa. In ka je doya a bakin kasuwa za ka same ta tsirara take, an zubar da ita. Haka za ka ganta ƙasa na hawa kanta. Dan bus ya zo ya tada kura, keken napep ya bule ta. In ka zo saya sai ka kaɗa kura akan doya kake ɗiba. Saboda me? Saboda arhanta. Amma in ka je sayan zinare sai ka gan shi a cikin gilashi, a cikin wani ɗan auduga, an rufe an ɓoye, sai an buɗe gilashin a ciro shi. Me? Saboda darajarsa. Wannan kayan jikinki da rufe jikinki daraja ce. Rashin wayewansu yasa suke ɗauka wai addini bai kare su ba. Don haka yas'alunaka, suna tambayan ka anil mahid. Kalmar mahid fassara biyu ne. Fassaran farko yana iya ɗaukar matsayin masdari. In ya zama a matsayin masdar, to sai ya ɗauka kenan yas'alunaka anil mahid ay yas'alunaka anil haid ne, sai ya zama al mahid masdarin ya zama al haid. Fassara na biyu, mizanin kalmar na ɗaukan wurin abu, shine wajen da al'ada ke fita a jikin mata, sai a ce al-mahid. Saboda me? Saboda kalmar da ya ginu akan fa'il ko kalmar da ya ginu akan mif'al yana ta ɗaukan wannan mizani din. Misali a ce al-mabit iya nufin makanul baituta, wurin kwanciya. Al-maqil sai a ce makanul qailula, wurin kwanciya a yi baccin rana. To in ka ce al-mahid, kaga mimun ɗin nan za'ida ce a wajen sarraf, to zai ɗauki ko jinin al'ada alhaid a matsayin masdar ko wurin da al'adan ke fita. A magana mafi inganci nan ya ɗauki alhaid ne matsayin masdari ne, amma na gaba shi zai ɗauki ma'anan makanul haid. Kul, ka ce huwa adha, wannan ƙazanta ne. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah iya tafsiri da ya zo kan wannan da aka ce ƙazanta ne, sai ce a zahiri kuwa san ƙazanta ne, sai ce wa bayanuhu inda al-atibba, wanda ke neman ƙarin bayanin cewa jinin al'ada ƙazanta ne to ya binciki likitoci. Wannan yake nuna maka cewa su malaman addinin mu manya irin gwaraza a duniya ba sa shiga field ɗin da ba nasu ba. In ba za su shiga sai su ce likita wane ya ce. Ka duba matsayin Ibn Uthaymin rahimahullah, amma da ya zo nan sai ya ce haza inda al-atibba, wannan likitoci za su yi bayanin ma'anan al'ada ƙazanta ne, shi sai ki. Saboda me? Saboda shi addini ya ba wa duk wani mai ilimi haƙƙinsa. Wanda yake bayyana kuskuren mu almajiri a yanzu, mutum ba zai quoting wani likita ba, ba zai quoting wani authority ba, sai ya zauna ya ta fatawa akan coronavirus ko COVID-19. A ina ya karanta? Wace jami'a je karanta? Menene takhassusinka? Yadda likita ke zuwa gaban ka ya ce akar makalla ya zan cire zakka, akar makalla ya ake aikin haji, akar makalla ake kaza, ka ba shi fatawa ya maka godiya. Idan matsalan kiwon lafiya ta zo, karkare na masa, sai ka kira likitan ka ce to likita, kai ma yau muna neman fatawarka da shawari, ya za mu yi akan kaza? Ya ce ku yi kaza, sai a kiyaye. A yi kaza, a kiyaye. A riƙa wanke hannu da kaza, a kiyaye. A riƙa physical distance wani kaza. Kai kuma sai ka duba to ya za mu ba mutane fatawa addinance da ya dace. Wannan fa shine musulunci. Amma duk time da muke shiga field din da ba namu ba, har mu riƙa cin karo da masana field din a cikin al'amarin da ya shafi nasu ba fatawar addini ba, to bil hakika za mu cutar da al'umma, mu yi da na sani. Shi yasa wajibi ne yan uwa da Allah a riƙa kiyayewa. Waɗannan abubuwan da muke gani na face mask duka shawarin likitoci ne suka ba mu. A cikinsu akwai waɗanda tare muke sallah, tare muke azumi, tare muke komai. Wajibi mu kiyaye haƙoƙinsu yadda suka kiyaye namu, suke neman fatawa mu ma mu mutunta su. Mu gane matsayinmu na almajirai, mun karanta Qur'ani, muna tafsiri, muna bayanin Bulugul Maram, muna kaza da kaza, mu tsaya a wurin abin da ba namu ba. In za mu yi quoting mu ce likita wane ya ce ko institution kaza sun ce, sai mu yi research, sai mu faɗi abin da suka faɗa, ba wai ya zama mu muke fatawa a ɓangaren da ba namu ba. Kuma mu da muke fatawan coronavirus, in ba mu da lafiya fa su za a kira. Yanzu muna zaune a nan kace musu baka yadda ba, ran da abun ya faru gare ka wani abu, to kuma wajen likita za ka tafi. In za a aihuwa a gidanka ya gagara, sai ka ce a kai ta asibiti. In a yanzu wani abu ya faru, sai ka ce to a kira likita wane, za a maka surgery, to bismillah. Me yasa ba kai wa kanka ba?
In ka ce ba za ka saurare su ba, sai ya zama daga yanzu duk gidanka komai ba za ka saurare su ba, sai ka riƙa yi wa kanka. Kai ma ka san ba zai yi ba, sai dai Allah bai jarabe ka da abin da ya fi ƙarfin paracetamol ɗinka ba. In ya jarabe ka, dole sai ka je wajen su. Shi addini yana ba wa kowa haƙƙinsa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ce fa'atazilun nisa, ku nisanci mata, fil mahid. Fa'atazilun nisa ai fa'atazilu alha'idat ne, ku nisanci mata masu al'ada fil mahid. Wannan shine tafsirin na biyu, makanul haid, shine ku nisanci wurin da al'ada ke fita a jikinsu, shine kar ku kusance su da mu'amalar aure na jin daɗin juna. Kaga wannan shine tafsiri na biyun kenan. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su da wannan mu'amala mai girma ta aure na biyan buƙata, hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki. Tsarkin nan shine wanka na janaba da ake ko na ɗaukewan jinin al'ada, shine irin wankan janaba da Allah ya ce wa misali wa in kuntum junuban ko fatahharu, kamar yadda ya zo cikin suratul ma'ida aya ɓangaren aya na 6. In janaba ta kama, fatahharu shine ku yi wanka. Wankan nan kala biyu ne. Akwai wanka da ake kiransa mai sifa almujzi'a, sannan kuma alwajiba. Shine idan mutum zai yi wanka na janaba ne ko abin da ya kama da haka ko na haiba ne, kawai sai ya yi bismillah, a ya ɗaura niyya. Niyyan nan muhalluha alqalb. Na biyu, mutum ya yi bismillah a magana mafi inganci, sai ya zuba ruwa a jikinsa, ko shawa ya buɗe ta zuba a jikinsa da kansa, ya wanke hamatarsa ko ina ya tabbatar ruwa ya shiga, to wannan wankan yayi. Wannan shine siffar wanka na wajibi. Akwai siffa kuma na kamila, na cika, wanda shine hadithin Muslim ya kawo, hadithi na 316, wanda na Aisha Allah ya kara mata yadda ta kawo cewa manzon Allah ya karanta. Shine na farko niyya din, kamar yadda muka sani, alqasdu bil qalb, daura niyya cewa mutum zai ɗauke janaba ko kuma jinin al'ada. Na biyu, sai a wanke hannu sau uku tare da bismillah, sannan a wanke wajen kazanta, duk inda ke da kazanta a jiki sai a wanke. Na uku, sai a yi alwala kamila, wanke gabbai, shakan ruwa, kuskuren baki, shafan kai, wanke fiska, duk da yadda aka saba matakin alwala sai a yi kammala. Bayan an yi wannan, sai kuma a wanke kai sau uku, a zuba ruwa ya shiga ko'ina. Akwai magana mai tsawo, sai dai lokaci ya kure. A magana mafi inganci, a wankan janaba an zuba ruwa yayi. Akan matsalan wankan al'ada ne malamai suka kara wa juna ilimi, sun ce dole sai an warware kai, sun ce ba sai an warware ba. Ba lokaci. Magana mafi inganci, in dai ruwa zai taba gashin mace, tabo ko ina, ba sai ta warware gashin kanta ba, a magana mafi inganci. Tare da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah shi yake ga wajibci, amma Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen rahimahullah suna ga matuƙar ruwa zai taba ko ina ba sai an warware ba. Kuma akan wannan nafi natsuwa akan ƙarfin hujja cewa in dai ruwa zai taba ko ina ba sai an warware kitso ba in akwai kitso, amma in ba zai taba ba kuma to sai a warware. Mafhum? Tayyib. Don haka sai a bari sai sun yi tsarki. To wannan shine wanka na biyu. A yi ɗaura niyya a zuciya, a wanke hannu sau uku, a yi da bismillah, a wanke najasa, sannan a yi alwala kamila, a wanke kai sau uku, sannan kuma sai a wanke jiki gaba ɗaya, a game shi da ruwa. A nan an ga dama a fara da ɓangaren dama gabanin hagu kamar yadda aka saba. In ko ruwan aka zuba ya ta zuba aka yi, ba sai a raba dama da hagu ba yayi. In aka yi wannan, insha Allah ta'ala an kammala wanka, ko da ko ba a sake wanke kafa daga ƙarshe ba tun da an wanke ta alwala, insha Allah ta'ala wannan ya to wannan shine kuma siffa kamila. Fa idza tatahharna, in sun yi tsarki, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku. Shine inda Allah ya halicci ya umurce ku, shine ta gaba ko ta baya, amma ta wurin da yake gaban su kaɗai za a yi mu'amala aure da su. Zuwa ta bayan su a kuma kusanci bayan nasu haramu ne, amma a zo ta baya a kusanci gaban su wannan halal ne. Inna Allah Allah yuhibbu tawwabin, iya son masu tuba. Tuba a nan wurin shi kaga taharatul me? Taharatul qalb ne. Sannan wa yuhibbul mutatahhirin, iya son masu tsarki, kuma ya zama taharatul badan. Duka biyu kenan Allah ya hada. Iya son masu tuba daga zunubi zuwa ga ta'a ga Allah, iya son masu kuma tsarki a lokacin da janaba ta kama su ko jinin al'ada sai su yi wanka. Da wannan aya da Allah ya ce kada ku kusance su sai sun yi tsarki, malamai suka ce, majority suka ce in mace ta gama al'ada wajibi ne sai ta yi wanka a yi mu'amalar aure da ita. Wannan saboda me? Wala taqrabuhunna hatta yatahurna.
Malamai ba su wuce biyu ko uku ba a cikin mashurai suka saba, haka suke ga halascin mu'amalan aure da ita koda ba ta yi wanka ba, amma cewa sai ta yi wanka ya fi ƙarfin hujja, don wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kuma wa in kuntum junuban fatahharu. So da haka an fassara tsarkin nan da cewa wanka ne, su kuma suna ga tsarkin shine ɗaukewan jinin. Mafhum? Tayyib. Tawwabi na kuma mubalaga ne mai tsananin, Allah yana son masu tsananin tuba, masu yawan tsarki. Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba da kuma yin tsarki. Za mu tashi akan nisa'ukum harthun lakum insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.